Baba Suda, Sarkin Labari.
Daga mijinta ya bata ta dinga zuwa aiki, sai ta koma zuwa unguwa duk sanda take so, ko ya sani ko bai sani ba.
Da suke cewa tun da ya bar su sun fita aiki don wani guri da za a dan tafi aje a yi uzuri, ba sai sun gaya.
To ba masana halayyar ɗan adam irin su Dr. Rogo na Jami'ar Bayero ya ci, ai kamar kumbale kamar katanta.
Yana da alaƙa da irin yanayin da ta taso a gidansu.
Su kuwa malamai magada annabawa irin su Malama Aisha Gadon Gaya cewa suka yi duk macen da ke da ɗabi'ar yin zarce zuwa unguwa daga wajen aiki, to fa
kuskure ne, sai dai idan da yardan mazajen su.
Za kuma a ji cewa hukumar Hisba ta gudanar da wani sumame har ma kuma ta samu nasara.
Wanda muka yi ram da su, yanzu muna zuwa muna faɗaɗa bincike.
Muna kuma tafe da fannin mu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kammala karatu na biyu na gyaran dokar da ta kafa hukumar makarantu masu zaman kansu. A nan ma gwamnatin jihar Kano ta umarci ma'aikatan da aka yi wa aringizon albashin watan Yulin 2026 su mayar da kuɗin zuwa asusun gwamnatin jihar domin gyaran matsalar. A nan ma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar ta gaggauta kai ɗauki ga al'ummar ƙaramar hukumar Bichi da ambaliyar ruwa da kuma iska ta shafa, inda mutane takwas suka rasa rayukansu yayin da gidaje da dukiyoyi da dama suka lalace. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi yarda ya gana da wata tawaga ta musamman da shugaban Afirka ta Kudu ya aiko domin tattauna hare-haren ƙyamar baƙi da aka kai wa 'yan ƙasar da sauran 'yan Afirka a ƙasar. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin Nijar ta dakatar da kamfanonin dillancin siminti 36 na tsawon kwanaki 15 bisa zargin ɓoye siminti mai yawa domin haddasa ƙarancinsa a kasuwa tare da tayar da farashinsa. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai, yanzu kuma sai ra'ayin da ko turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu mazan suka samar da ƙungiyar masu auren hajiyoyi mata ko kuma wacce mijinta ya rasu ya bar mata tarin kuɗi da kadarori, kuma suke gayyata iyaye mata na gida da siyan garwa mazajen su fom, su ma kuma mazan su yi rijista da ƙungiyar, tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon Sunusi Yahaya da ya ce, "Ni fa wacce za mu zauna lafiya nake nema, ba mai tarin dukiya ba gaskiya." Maryam Ibrahim Umar ta ce, "Mazan dai za su yanka su da, amma matan ba za mu iya yankawa mazajenmu ba." Abba Jasi inda boga naka ra'ayin da kace, "Ikon Allah, komai na wannan zamani yana zama na sayarwa." Shi ko Shu'aibu Ali Shu'aibu Kura cewa ya, "Baba Suda, idan za ku so mutum ka so shi saboda Allah." Sadiya Sunusi Ahmad ta ce, "Assalam Baba Suda, ni dai bana goyon bayan yin hakan, ni dai fatan shine har kullum Allah ya haɗa mu da masoyanmu na gaskiya." A ra'ayin Sale Ciwon So cewa ya, "Salam Baba Suda, Allah ya bada sa'a, saboda mu yara ne ba mu da abin da za mu ce." Ado Balle kace, "Tab tab jan Baba Suda, ai sai dai matan su yanka." Aliyu Ali kace, "Ni ban kalle haka a matsayin mutuwar zuciya ba, kawai neman jari ne." Ɗairu Abdulmuminu Usman kace, "Tabɗi jan, Allah ya raba mu da san banza san zuciya." Sani Mario kace, "Tabɗi jan, ba kuɗin ba, zaman lafiyar." Mu karkare da saƙon Idris Muhammad Lamire da ya ce, "Baba Suda sarkin labari, gaskiya banda ni a cikin wannan ƙungiyar, domin ina ganin hakan tamkar mutuwar zuciya ce."
Sanda ƙoƙari Nasir.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu matan da ke yin aiki don samun abin da za a rufa wa kai asiri, ya zama ciki lafiya baka lafiya, wato dai a taimaki kai a kuma taimaki mai gida idan hali ya yi. Su ma yaya da yan uwa, wani zubin har ma da makota, sukan samu tagomashin aikin matan domin su ma sukan samu nasu taimakon. To sai dai a hannu guda kuma ana ganin ba fa cinya ba kafar baya, domin akan bar baya da ƙura, kasancewar matan sukan wuce makaɗi da rawa yayin da suke kara kai na gwagwarmaya zuwa wajen aikin, tun da dai duk lokacin da wata unguwa ta bijiro musu lokacin da suke wajen aikin, kawai sai su yafi cigelansu, ko da mijin ya sani ko bai sani ba. Batu ne dai da a iya cewa ya ta san mazama ruwan dare mai gama duniya. To a wannan gabar da ya jakadiyar Suda Fatima Hamza ta jiyo mana ta bakin wasu matan da suka san matan da ke aikata hakan.
Ina harka da mata ma'aikata da yawa waɗanda suke tafiya aiki. A gaskiya ni iya waɗanda dai na fuskanta ba fa kaɗan ba, suna da yawa waɗanda suke tafiya aiki su da irin ayyuka dai da yawa na mata wanda ya zamanto dai dole dai in dai mace mata aure ce tana dole za ta tambayi mijinta, da izinin mijinta ke tafiya aiki. Gaskiya yawanci dai waɗanda nake harka da su gaskiya da suke cewa tunda ya bar su sun fita aiki dan wani guri da za a dan tafi aje a yi uzuri, ba sai sun gaya musu ba, har nakan ba su shawara cewa tunda dai aiki kika tambaya zaki je, ya kamata duk inda zaki je din ki gaya wa mai gidanki.
Su ma mazan da ke barin matan nasu yin aikin har ma kuma suke samun damar da suke yin gaban kansu ta hanyar wuce gona da iri, sun yi wa jakadiya Hassana Dan Juma tsarin bayani dangane da yadda matan nasu ke zuwa aiki.
Ai ba mu aiki ba, ko da unguwa ce mata suka tambaya za su je gida ɗaya sai sun je 10. Kuma duk mazaje kowa ya riga ya sani, illa iyaka kawai sai dai a addu'a Allah ya shirya, kuma duk abin da ya kamata ana nusantar da su.
Game da matata, alhamdulillah mun samu fahimtar juna da ita sosai.
To fa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo, cewa ye ai turan gini turan zane, wato dai kamar kumba kamar katanta.
Shi wannan al'amari na yanayin yadda mace take rayuwa ko take gudanar da ɗabi'unta yana da alaƙa da abubuwa kamar haka: irin yanayin yadda ta taso a gidansu. Idan mace ta taso a gidansu, gida ne na wanda ake da sake, ake ba mace too much freedom, takan ji a ranta cewa ita za ta yi irin wannan, saboda haka ba sai ta tambaye mijinta ba. Kamar yadda masana suka yi maganganu, da abin da yaro ya taso ya ga ana yi a gidansu, to akwai every tendency da zai taso. In uwarta ta kasance haka ko a unguwarsa ya kasance haka, to akwai wannan. Bayan haka akwai irin tarbiyyar da miji ya bata. First impression lokacin tana wata 6n farko bayan an yi aure, a nan mace take iya imagine ta gane ya za ta mu'amalanci mijinta. Idan ta gane cewa mijinta mutum ne kawai ya bata saki ba kaidi, saboda haka tana aiki za ta iya yin komai, to sai kaga tana yi. Wasu mazan za ka ga suna da bibiya, in ta san mijinta bai bibiya ne, to lallai za ka ga tana kiyayewa.
Malama Aisha Bala Muhammad Gadon Kaya, ɗaya ce daga cikin malaman addinin Musulunci a nan Kano. Jakada Adam Abakar inda Laki ya yi taɓin alli da ita, inda a farar ta fari ta ce a duk macen da ke yin hakan tsantsar kuskure take aikatawa.
Gaskiya wannan kuskure ne, sai dai idan da yardan mazajen su. Yanzu misali tana gurin aiki, sai wata ta ce za ta fita unguwa, zo ki raka ni, sai kika raka ta. To haƙƙi ne ki kira waya ki tambaye mai gidanki, ka ban na ta wannan gurin aiki, da Allah zan raka wance guri kaza. In ya ce eh je ki, babu damuwa. Amma idan bai sani ba, duk takun da ta yi taku ne a cikin haramci. Shi yasa wasu zaka ga sun bar musu abin a buɗe. Na amince miki, na yadda duk abin da zaki wannan ba sai kin gaya mun ba. Akwai mazan da suke ba matansu wannan freedom din, amma akwai wanda bai yadda ba. Duk inda zaki je ya kamata ya san inda kika taka, duk inda kika shiga ya sani, saboda kar wani abin ya iya faruwa. Kaga misalin akwai wanda ya bai bar matarsa ta tafi unguwa ba, aka kira shi aka ce ga ta tayi hatsari, cinya ta karye. Yace a ba shi ba ne ba, matarsa tana gida. Ya zo ya tarar da ita gashi nan cinya ta datse. A wannan shine dalilin da ya sakin auren. To yanzu idan da ta faɗa masa, kaga hakan ai ba za ta faru ba. Idan an amince miki ki zo gurin aiki, to ki tsaya iya gurin aiki, amma za ki ƙara gaba wata unguwar, to ki sanar da shi a bisa haƙƙinsa ne, ki sanar da shi kin yi taku a cikin takunsa.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, har ma tsakanin Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Mu fara da ra'ayin Alkasim Isa Sajirano da ya ce gaskiya ne kam wasu daga cikin mata suna aikata irin waɗannan abubuwa, kuma hakan kuskure ne matuƙa, kuma babbar illarsa shine suna cikin tsinuwar Allah da mala'iku. Kamisu Bala Tsama bi Kamis ka ce abin da ya sa shine sun samu damar fita ne don suna zuwa wajen aiki kawai dai, sai dai mu ce su ji tsoron Allah idan mazajensu ba su ganin inda suka je, To Allah yana ganin su. Fatima Musa Abubakar kika ce sakar musu ragamar gida da maza suka yi, suka rungume hannunsu suka koma gefe, mata ke tafiyar da ragamar gidan. Wannan shi ne dalili. Amma Alhami Dan Goro ya ce baba su da wasu daga cikin mata kan aikata hakan, duk da ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, amma muna ƙara tunatar da su cewa aikata hakan haramun ne muddin ba su nemi yafiyar mazajensu ba, kuma wannan ɗabi'a kan iya jawo rabuwar aure, musamman idan namijin ya gano kina aikata hakan. Daga nan kuma zargi kan iya shiga. Allah ya sa mu dace. Amin. Mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Musbahu a wake Tamburawa da ya soma da kuka ya ce su da ai wannan matsalar ta daɗe cikin al'umma, mu dai kawai sai dai mu ce su ji tsoron Allah a duk inda suka shiga, kuma su kare haƙƙin Allah da na mazajensu, domin ababen kiwo ne kuma dole sai an tambaye su akan amanar da aka ba su. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan inda aka umarce mu. Amin. Musbahu.
Sannan ƙoƙari Abdulkadir. Yanzu kuma sai su maman da hukumar Hisba ta jihar Kano ta kai wani otal. Har ma kuma ta samu nasarar daƙo mata 12 da maza guda bakwai bisa zargin su da aikata baɗala. Ga dai ƙarin bayanin da matan suka yi bayan sun shiga hannu.
Dama dai na zo Kano na zauna, gaskiya na kai shekara 2 da barin Kano, sai na koma Kaduna nake zaune a can. Yanzu kuma sai saurayi na haka muna waya muna waya, yaushe zaki zo Kano yau, shine na samu na shigo Kano muka haɗu da shi, sai aka kama mu. Tura mun kuɗi mana na je na kama ɗaki.
Shi ya bada kuɗi?
Eh.
Da niyyar me?
A'a, kawai dai mana mu gaisa.
Wala ban san waye ya kama ba. Ɗazu na je, ni ban kwana ba. Ni wala ba abin da na je har cikin raina ba da niyyar wani abu na je ba. Allah ma ya sani.
Amma ke da wa aka same ki a ɗaki?
Tela ne kaya na kawo mu.
Su ma mazan sun magantu.
A yau ne kawai muka je. Budurwa ta ce kamar dai kawai mun haɗu da ita ne dai.
Ni na kama hotel, ba ni na gayyato ta ba, a ciki na ganta.
Cikin ɗakin?
A cikin hotel ɗin na ganta. Eh, da aka ganta a ɗakin ai ina shiga, ai ba ni kaɗai na kama ba. Da ni da wani abokina ne, shi ya fita, ni na shiga.
Dr. Mujahideen Aminu Dina Bakar ne, mukaddashin babban kwamandan Hisban na jihar Kano, ya bayyana wa su da matakin da za su ɗauka a kai.
Babban abin takaici shi yaran da za ga shekarun su baya waje 20 20 da kaza, wanda har mazan ma da suka dinka ma ɗakin yara ne ƙanana, wanda muka yi ram da su. Muna faɗaɗa bincike, idan mun gama insha Allah za mu gurfanar da su wajen wanda sabo, wanda kuma bai taɓa yin wani abu irin wannan ba, za mu kira iyayensa sannan mu ga yadda za a yi.
Allah ya shirya. Yayin da Hizba ta cika hannunta, dole da ake zargin masu aikata baɗala ne, su kuwa wasu mutanen barin unguwanninsu suke yi kata-kata babu gyara, musamman a irin wannan lokaci na damuna, amma fa da zimmar suna jiran gwamnati ta zo ta yi musu. Jakadiya Fatima Hamza ce ta yi nazari akan batun tare da haɗa rahoto kamar yadda za a ci.
Gyaran hanya da gyaran magudanan ruwa haɗi da gyaran muhalli baki ɗaya na ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa al'umma ta ɓangarori da dama, musamman ma lafiya da ma samar da kyakkyawan yanayi. Sai dai kuma a wannan lokacin da muke ciki, wasu daga cikin al'umma kan yi watsi da wannan ɗabi'a ta gyaran unguwannin nasu, inda suke kama hannayensu tare da jiran sai gwamnati ta yi musu, duk da cewa su ne za su amfana da gyaran. Hakan ya sanya muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma da ke ƙoƙari wajen gyara unguwannin nasu.
Muka harhaɗa kuɗi masu 10,000, masu 5,000, muka harhaɗa muka biya aka kwashe mana datti da dukkanin ledojin da suke a cikin kwatan nan.
In ka tsaya ka ce sai gwamnati ce za ta yi ma, to ba za ka yi komai ba.
Maganar gaskiyar lamari, haƙƙi ne akan mu waɗanda muke zaune a irin waɗannan unguwannin, duba da taimakekeniyar juna ne, da haƙƙi ne kuma na hanya gurin tsaftace hanya, ka ce wai sai gwamnati ta yi maka wani abu. Gaskiyar lamari ina ganin cewa doɗewar tunani ne.
To ko me yasa wasu kan kaucewa gyaran? Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikin masu wannan ɗabi'a.
Wannan duk aikin ne na gwamnati, wai talaka ne da yake neman abincin da zai ci ma ya kasa.
Ka je ka tarar da ruwa, wani wajen rami, wani wajen kwari, wani wajen bola. Duk gwamnati ce ya kamata a ce tana wannan ayyukan, ba wai talakawa masu ƙaramin ƙarfi.
Kuma da yake hakan na da alaƙa da ɗabi'a ta ɗan adam, musamman ma rashin gudanar da abin da ya san zai sha wahala a jikinsa. Akan hakan ne ya sa muka ji ta bakin masani a fannin halayyar ɗan adam.
Mutane sun ce suna son a yi musu abu, gwamnati ce za ta yi, to ai suna da dama tunda jiha su ce, ƙaramar hukumar su, amma bai hana ba kuma su al'umma su ware waɗansu, wato su bijiro da wani tunani nasu yadda za su yi wa aiki na taimakon kai da kai.
Bahaushe dai na cewa gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Fatima Hamza, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari mai babban suna, da fatan unguwarku ba sa jira. Yanzu kuma sai fannin mu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallai.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda cututtukan da ke kama haƙora ke samun tasiri ta hanyar rashin wanke baki, tare da Dr. Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Wasu ba sa lura da bakunansu da kyau, wani sai ya yi kwana da kwanaki ba tare da ya goge bakinsa ba. To kaga wannan zai zama cewa abu ne da zai iya sa tasirin su yayi yawa a cikin bakunan mutane. Wani kuma zaka ga yana kula da bakinsa, yana goge shi akai akai ba tare da gaggautawa ba. To kaga ba za ka ɗauki wannan cutarwansu ya zama daidai da wanda baya kula da bakinsa ba. So duka wannan abubuwan duka suna taimakawa wajen yaɗuwan cututtuka wato a cikin bakin. Cututtukan da za su iya shafan haƙwaranmu ake ce masa dental caries ko cin zanzana na haƙori da sauransu. Shine zaka ga haƙoran mutane ya fara da ɗan baƙi haka, daga nan zai yi rami tun baya ciwo har ya zo ya ɓirme, ya zo kuma ciwon ya kai matakin da har zai iya hana mutum bacci. Wasu lokutan ma har ya sa kumburin fuska, har ya zama cewa mutum ya nema taimako na gaggawa a asibiti. Duka wannan abubuwan zamu duba daga wannan ƙwayoyin cutan halittun ne suke janyowa daga ciwon haƙori. So kaga ba ƙaramin abu bane da ya kamata a ce mutum ya lura da shi akan wannan abu.
To sai kuma wani makon za a sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To da haka ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu. Tijjana da me sanya min idanu, Zamil Ibrahim ya kasai jagora. Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.